To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta Litinin 21 ga watan Nuwamban shekara ta 2022. Kamar yadda kuka sani, muna tsakiyar birnin Yamai a cikin ɗakin taro na ƙasa da ƙasa na Mahatma Gandhi. Kamar yadda kuka sani, tun a kwanakin baya ana ta ba da sanarwar cewa Jamhuriyar Nijar za ta karɓi baƙuncin tarurruka kashi daban-daban biyu na musamman na shugabannin ƙasashen Afirka ƙarƙashin jagorancin Ƙungiyar Tarayyar Afirka, wanda zai haɗa da masana'antar da Afirka da kuma taron ZLECAf na kasuwancin bai ɗaya mara shinge da za ya gudana a ranar 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2022. Bugu da ƙari, akwai taro na musamman shi ma wanda za ya gudana na ministocin ƙasashen waje da za a yi a ranar 23. To a halin da ake ciki, tun jiya aka ƙaddamar da wato tarurruka na masana'antar da wannan nahiya tamu ta Afirka. Menene ma'anar wannan tarurruka? Shine ganin irin yadda tahiya ta zamani ta kawo ci gaban masana'antu wajibi ne. Ci gaban masana'antu tilas ne sakamakon abubuwan da zamani ya kawo, kuma a yi tahiya kafaɗa da kafaɗa da zamani. A jiya idan kuka saurara lokacin da aka ƙaddamar da shi wannan taro na masana'antar da Afirka a cikin ɗakin shawara da tattaunawa na ranar 29 ga watan Yuli na birnin Yamai, cewa da Palais du 29 Juillet, kun gani inda ministan da ke kula da masana'antu da kuma safarorin matasa, Malama Salamatu Guruza Magaji, inda ta yi jawabi da kuma sauran masu ruwa da tsaki kan masana'antar da Afirka waɗanda suka zo takanas ta Kano saboda wannan taro. To abin riƙewa a cikin wannan taro da za a gudanarwa, za a gabatar da tarurruka ko kuma sabgogi iri daban-daban har kusan guda 60, kamo daga taron ƙara ma juna sani, laccoci ne, gabatar da wato kasidu ne, abin da ake ce ma panel a turance, duka shine ake gabatarwa. To menene ake son a jayo hankalin ƙasashe na wannan nahiyar ta Afirka? Shine a gane cewa Afirka tana tsatsage da arziki iri daban-daban ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Kaka Afirka za ta tashi daga dogon kwanan da ta yi shekara da shekaru tana yi, shine sai ta masana'antar da kanta da kanta, wato ta ci moriyar arzikin da Allah ya kore mata. To dalilin wannan ne shugabanni kusan 20 za su zauwa a cikin wannan birni na Yamai. Sa'annan kuma mahalarta taruka wajen 600,000 za su zauwa a cikin wannan birni na Yamai. Kenan alhamdulillahi, shine ake yi ma wato birnin Yamai taken cewa Jamhuriyar Nijar ta zama cibiya ko kuma matattarar masana'antu na nahiyar Afirka. To yanzu zancen nan da muke ciki, ana ta gabatar da wato bayanai, ana wayar da kanuwan mutane da dai sauransu. Kuma a jiya wajen ƙaddamar da shi wannan taro, ministan masana'antu da safarorin matasa Salamatu Guruza ta ba da albishirin cewa jama'a in suna so su je da kansu su gani da idansu, ranar 24 ga watan Yuli, ga watan Nuwamban shekara ta 2022 za a ƙaddamar da wato wuri ko kuma cibiya ko kuma ma mun iya cewa anguwa ta wato sabuwa ta masana'antu wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, abin da a turanci ake cewa wato sabuwar zone industrielle. Kenan wannan alama ce wadda take nuna cewa Jamhuriyar Nijar ta kama hanya tiryan tiryan, ta hau turba kamar takwarorin ta sauran ƙasashen nahiyar Afirka, wanda harkar masana'antu yanzu ya zama na ba magana ce ta kwaɗi da baki ba, a aikace ne ake gabatar da abubuwan a Jamhuriyar Nijar. To alhamdulillahi, waɗannan tarurruka alama ce wadda take nuna cewa lalle ƙasar mu ta hau turba. Kenan lokaci yayi musamman ma matasa da sauran masu saharori daban-daban, wato su tashi su ma su bi tahiya irin ta zamani. A jiya Muchanga ya ba da misalin cewa, wato kwamishina ne na musamman na Ƙungiyar Tarayyar Afirka, ya ba da misalin cewa mu diba daga cikin abubuwan da ke faruwa cikin gidajenmu, daga kayayyakin da muke amfani da su, wato walau amfanin yau da gobe cikin gidajenmu, in ka diba za ka gani kashi 80 ko 90 ma cikin 100 ƙasashe ne da suka hito daga ƙasar Sin, ƙasar China. To in aka kwatanta da masana'antan Afirka, sai mu ga mu waya ne wajen mu babu komi. Alhali ƙasashe ire-iren namu na Jamhuriyar Nijar akwai masana'antu, ana yin abubuwan da dai sauransu. To abin da ya yi mana saura shine samar da wurare ko kuma gine-ginen da za a kafa masana'antu, ko kuma wuraren da za a keɓe domin ci gaban masana'antu, da kuma samar da jari ingantacce na ƙwarai gangariya, da kuma yin tahiya ta zamani, wato kamar abin da Zamani ya kawo yanzu wannan lokaci da ake cewa duniya ga tahin hannu take, to haka nan kin ne. Ci gaban masana'antu wato yana tahiya kafaɗa da kafaɗa da ci gaban zamani. To alhamdulillahi, sai mu ce ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar wannan ci gaba mun gane shi. Shekaran jiya kusa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum ya je barrage de Kandadji, inda kun gani kashi 25 cikin 100 na ayyukan sun kankama gadan-gadan. Wanda kuma menene za a hitowa daga wannan aiki? Na farko shine samar da cibiya ta makamashi, samar da cibiya ta makamashi wadda wutar lantarki, wadda dalilinta masana'antu za su bunƙasa kuma masu saka jari za su shigo wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. To kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da suke wakana cikin shi wannan taro da dai sauransu na masana'antar da Afirka, wanda aka fara daga ranar 20 zuwa 25 ga watan Nuwamban shekara ta 2022. Sai mu ce alhamdulillahi, Jamhuriyar Nijar ƙasar mu ta hau turba, ta kama hanya sosai irin yadda ya kamata. Ƙasar mu ta kama hanya, kuma kun gani akwai hanyoyi, ci gaban hanyoyi su ma suna daga cikin abubuwan da ke bunƙasa masana'antu. Kun gani a kwanakin baya, wato shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya je ya gani irin ci gaban da aka samu. Wannan duk alamomi ne na Nijar ta hau hanya. Kuma birnin Yamai ya kwashi harami. Kun gani sosai ana shiga, ana hita, ana kai da kawowa, hanyoyi ga sunan ana ta gyarawa. Yamai ta yi kwalliya, ta yi abubuwan da duk suka kamata, abubuwan da duk suka dace. Sai mu ce alhamdulillahi, an samu ci gaba mai ɗorewa. Sa'an nan kuma wani babban abin tarihi, abin alfahari shine wato bututun mai na Jamhuriyar Nijar wanda ake ce ma pipeline a turance. Shugaban ƙasa ya je da kanshi, ba sako ba, ya gani. Daga shekarar 2023, alhamdulillahi, Nijar za ta daina shan hitsarin wari. Ma'ana wannan pipeline kin wato za a zanki fitar da gurɓataccen mai, ko kuma mu ce ɗanyen mai, zuwa ƙasashen waje, wato ya taso tun daga Soraz har ya je wato cikin ƙasar Benin. Kenan wannan ci gaba ne babba mai ma'ana, wanda kuma wannan abu za ya ƙara bunƙasar da masana'antu a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Alhamdulillahi, sai mu ce an gode ma Allah, Nijar ta hau bisa turba, kuma Nijar kin yau ba Nijar kin jiya ba ce. Alhamdulillahi, sai mu ce wannan aiki na tsarin Programme de Renaissance na uku yana tahiya irin yadda ya kamata.